Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Bakar tafiya.
Sauti daga muryar Hausa 24.
Tafiya mabuɗin ilimi ake faɗa. Ranan na tashi zane Potiskum na je garin Yobe. Kowa kijin bari Allah za ya sha wuya. Tafiyar mu can Potiskum na sha bakar wuya malam. 2012 malam baya shekaru. Cikinta ne fa na tafiya Allah na garu. Da ni da ke bina wa bakan beri kan baro. A tafiyar mu kun ji Potiskum nake faɗa. Mun tashi ne fa za mu gidan Garba Mahadi, domin mu je mu mun yi ziyara a madadi. Kafin mu je mu har ma aka manna gargaɗi, wai kar mu je mu dan man Garba tana cida. To mai rabon ya sha duka kun gaba ya ji. To maimakon a ce mu jira mun kake mu je, kawai fake biya ce dan Musa zo mu je. Har ma muna ta sauri tamkar kafar gada. Mun ka je tashar doko jikin muna jika, sabar zufa domin ku da sawo muka tuka. Sannan kuma mun yi sa'a motar mu ta cika, muka ɗau hanyar Potiskum a hakan muke biɗa. Kafin mu je Bajoga isha ya shiga, a nan muka yi sallah kuma mun ka ɗaɗɗaga. Direba na gudu har motar ya bubbuga, da rabon a sha bugu to fa jikin mu zai faɗa. Dare ya fara yi sosai kun ga yanayi, na damuna ashe Allah ruwa fa za a yi. Muna gudu fa malam tamkar muna tsaye, ƙarfe 9 saura ne muka doshi na faɗa. Mun ka zarce galda fika muke nufa, ciki ya fara neman me za ya sarrafa. Na ce mu ƙara sauri domin mu rankwafa, mu dangana Potiskum dan fut muke bida. Da mun ka zarce fika Potiskum tana gaba, ashe wuya fa za mu taras har mu rarraba. Mu zo mu da Potiskum har ma muna yaban direba kayi sauri Allah muke faɗa. Akwai cikin point fa a nan wajen shiga, police game da mopol ne nan gurin shiga. Sai sun kace da mu mu tsaya Allah ba shiga, garin fa yanzu ya canja ba kamar yada. Sun kace da mu mu kwana a nan gurin, domin ko yau da yamma ne an ka kai hari. An kona ofishin 'yan sandan cikin gari, sannan an sa kofi yau tun ƙarfe 6. Mu 10 ne cikin motar babu ko mace, dukan mu ko matasa ne haka zana ce. Sai mun kace mu roƙe su su bar mu mu wuce, har ma da 'yan kuɗi muka ce za mu harhaɗa. Na zo na samu ogansu a nan na ce da shi, na ce fa ni fa na zo ne in gama da shi, amma a tsorace fa nake na idon kashi. Na bashi 'yan kuɗin na ce in yana biɗa, to sai ya ce da ni ba komai in ɗan tsaya. Ya je ya samu yaransa yana ta dariya, kamar da wasa sai na ga ya je yana waya, yana ta yin kwatance magana yake faɗa. Ya dawo ya ce mani dan Allah mu jira, shi ma fa yanzu to ogan shi ya kira, amma yana zuwa minti 2 zai dira. Idan ya zo ya bar moto sai mu ciccida. Dan jim kaɗan na hango haske yana zuwa, haske na motoci ne ke ta ƙaruwa, motoci ne har guda 6 suke zuwa. Ashe fa rundunar sojoji take cida, da sun ka zo su ya ce su ne ya ba su mu. Daga nan hakan na ce yau wallahi an gamu. Sai sun ka kewaye mu a ƙar sun ka zub da mu, muka tuɓe rigunan mu kamar yanda na faɗa. Duk suka hasuke mu suka fara bincike, cikin idanuna ko hawaye ne cike. Da sun ka caje motar tsaf babu korake, sai sun ka fara harbi wuta yake cida, amma sama suke harbi baya tadda mu. Anan na fara kuka wallahi mun banu. Sai sun ka ce mu zo mu da ɗaya su je da mu, a can gurin idan muka je dole ma faɗa. Sai sun ka ce cikin motar duk mu shiga, ganan Hilux biyu baya gaba ga yagwa, har ma da tankunan yaƙi sun kashe shiga. Muka doshi can Potiskum tilas na jaddada, ni ba ni ɓoye komai tilas na warware. Garin shiru ashe kowa na a ankare, kowa yana gida sai dai na ga ɗan kare, shi dai yake akan titi yanda na faɗa. Ina ta jin ƙarar harbi kamar ruwa, amma.
A nesa ne kamar wasu ke zuwa. Wani soja sai ya ce wai to gumma yan uwa suke, wai sun zo kwatar mu ne yake faɗa. Babban sojojin ya ce da su su dakata, ya ce ma duk direbobin su kashe wuta. Sai sun ka kashe duk fitilun su suka fita, suna jira su gansu suwaye suke cida. Na fara yin salati can zuci nai dashe, ina faɗin yau kan mu za a karkashe. Daga su sai na hango to soja ne ashe, to ƴan uwansu ne Allah sun ka farfada. Ogansu sai ya ce duka mu tashi mu yi gaba, aka ƙara kunna motoci muka cira gaba. Mu dai muna ta kuka hawa yake zuba, ba mu san ina muka dosa ba muke faɗa. Domin na ga muna ta ƙoƙarin barin gari, kuma ƙarfe 12 ta kusa a zahiri. Kun san abun da tsoro a cikin tsakar dare, a ce an kama ku da zargi suke faɗa. Da mun ka je wajen wani haske aka tsaya, aka ce mu farfato to dukkanin mu bai ɗaya. Suka nuna mana rami suka ce mu an taya, muka diddira ciki yanda kamar nake faɗa. Ramin yana da girma ka muka shiga, idan ana ruwa ko ta ina yana daga. Ciki akwai mutane mun gan su ga daga, su ma fa an tsare su a ciki na jaddada. Waɗansu na ta kuka a cikin su na gani, waɗansu ko suna ta salati fa har da ni. A nan ɗayansu sai fa ya ce zai sanar da ni, duk gobe za a harbe mu hakan yake faɗa. Na fara kwara ihu Allah nake kira, ina ta yin salatin Mahamudu Bajira. Kafin a ce gobe a zo duka a tattara, aje a harbe mu uwa za ta rasada. To masu saurare na za na dakata, a tabbiyunta za ku ji ta ya muka fita.
Sauti daga muryar Hausa24.com.ng.
Ni za na so a ce duk kunne ku karkata, ku saurare ɗan Musa gobe zai faɗa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.